ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 10 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam daga Makka zuwa garin Madina 1446, wanda ya daidai da 10 ga watan uku miladiya 2025. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma na wannan wata na Ramadana, sannan a cikin Suratul Baqara. Har ila yau dai muna cikin ƙissa ta Banu Isra'ila tare da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wanda yake mun zo ƙarshen ƙissa ɗin a aya ta 73. Yau za mu ɗora a kanta mu ƙarasa fa'idodin da muka samu a cikin ƙissa ɗin, sannan mu shiga cikin aya ta 74. Malam, karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. فقلنا اضربوه ببعضها، كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
Na'am, wannan dai aya ita ce aya ta ƙarshe akan wannan ƙissa ta kashe shi wannan bawan Allah a cikin Banu Isra'ila, da Allah ta'ala yake cewa faƙul nadribuhu bi ba'dihha, muka ce musu ku doke shi da sashin naman wannan saniya. Sai mutumin ya tashi ya ayyana wanda ya kashe shi. Sai Allah ta'ala ya ce kazalika yuhyillahu al-mauta, hakan nan Allah ta'ala yake rayar da matattu, wa yurikum ayatihi, sannan Allah ta'ala ya nuna muku ayoyinsa, la'allakum taqilun, ko za ku hankalta. Wanda yake tun daga farkon isan zuwa wannan waje muka yi bayanin cewa akwai wasu fa'idoji da za mu iya fa'idantuwa da su, wanda yake ajiya mun karanta fa'idoji da dama wanda za mu iya fa'idantuwa da su a cikin wa'annan ayoyi na wannan ƙissa da ta afku tsakanin Banu Isra'ila da Annabi Musa alaihi salatu wassalam na kashe musu ɗan uwa da aka yi, wanda yake yau za mu ɗora akan wa'annan fa'idoji. Shine fa'ida ta 16, inda Allah ta'ala ko kuma fa'ida za mu iya samu a cikin ta nan shine cewa wannan aya daga cikin ayoyin Allah, ma'ana anna hazil aya min ayatillah, lalle wannan aya din tana daga cikin ayoyin Allah. Saniya wacce muka saba an cuɗanya da ita, muke sarrafa ta wajen noma, ɗibo ruwa, ɗaukan kaya, yanka ta mu ci, amma ita aka ce mu yanka ko aka ce su yanka, su ɗauki sashi daga cikin sashin namanta su doki wannan mamaci su da hannunsu, ya tashi kuma ya bayyana waye kashe shi, sannan ya kuma ya mutu. Ai wannan aya ce daga cikin ayoyin Allah. Wa hiya an takuna al-baqara, saniya ta kasance sababan, ta zanto dalili ce li hayati hadal qatil, wajen rayuwar wannan abin da aka kashe, wannan mutumin nan da aka kashe shi. Is domin la rabida, babu wata alaka fil ma'qul, a hankalce, baina an tuzbaha al-baqara, a yanka saniya, wa yudrabu al-qatilu, a doki wanda aka kashe, Bi ba'dha, da sashinta, fa Yahya, kuma ya rayu. Ba wata rabida ba, a hankalce ba alaka. An bayyana wannan ku? A hankalce, in an ban mu da hankalinmu, babu alaka. Amma kuma a cikin nan sai Allah ta'ala ya fitar da aya mai girman gaske na rushe aƙida da suke da shi a cikin zuciyarsu na bautan saniya a wancan karan farko. Na biyu kuma Allah ta'ala ya nuna musu cewa in fa an mutu za a tashi, kamar yadda wannan ya tashi a yanzu ya ba da labarin wanda ya kashe shi. To haka nan fa akwai lokacin da zai zo babu wani ɗan adam da zai rage a doron duniya, kowa zai mutu. Bacin wani lokaci kuma Allah ta'ala zai tare ɗan adam na farko da na ƙarshe a wa kowa hisabi akan aikin da ya aikata. An bayyana wannan? Shi yasa dama a nan za a nuna mana cewa ba buƙatan ka sanya hankalinka wajen gano wani abu na sirrin abin da Allah ta'ala ya ɓoye a shari'ance ko a gaibi. An bayyana wannan? Shi yasa ai suke amfani da hankalinsu bayan ga nasi ya zo, kuma nasi in ya zo a fili, kai ka sa hankalinka a cikin shi, ce da hankalinka ya fahimta, yi aiki da shi kawai duka. Sai suka ce Annabi Musa lokacin da ya gaya musu Allah ta'ala ya ce ku yanka saniya, suka nuna Annabi Musa cewa za ka riƙe mu abin izgili ne? Alaƙan yanka saniya da tashin ko gaya mana wa ya kashe ɗan uwanmu? Ba alaƙa tsakaninsu. Haka nan nassi ya zo kuma sun fahimci nassi ɗin, amma sai suka rakaba hakan. Ba ga a cikin al'umman nan ta manzo sallallahu alaihi wasallam akwai waɗanda suke ikirarin su musulmai ne, amma ga nassi ya zo kai tsaye, ko da zanto nassi nan yana daga cikin gaibiyat, abin da su gaibi ne. Duk abin da yake gaibu ana buƙatar ne ka ji shi, ka ƙudurce shi a cikin zuciya kuma da haka yake, to da ka gane shi, ka sanya hankalinka ko tunaninka ba zai gano sirrin abin da yake cikin shi ba. An bayyance nan ko? To a cikin wannan al'umma tamu akwai ƙungiyoyi da dama waɗanda suke rakkaba hankalinsu akan nasi bayan ya riga to fili ko akan abin da ke gaibu ne shi. Haka ma muka ɗauki ƙungiya ta farko ko ta sama, Jahmiya, a babin al'asma wa sifat ko a cikin babul gaibiyat sun rakkaba hankalinsu a ciki. Haka Allah ta'ala ce yana da suna kuma yana da ainihin sifa. Allah ta'ala ce ya daidaitu a saman al'arshi, yana ji, yana gani, yana da hannu, yana fishi, yana yadda, yana so, yana ƙi. Duk wannan abu ne ko kuma abu ne na gaibu, don ba ma ganin Allah ɗin. Abin da yake a ɓoye sai masanin gaibu ya gaya maka ga yanda yake nan. To wanda ya gama ganin shi ya kamata ka yadda kai aiki da shi. Ba buƙatar ka sanya hankalinka ka ce za ka fitar da wasu abubuwa. Ya za ka fitar da wasu abubuwa alhalin abu ba ka gani shi? Zai yi misali kenan kai? Ba zai yi ba. Sai suka rakkaba hankalinsu suka kore wa Allah, Allah ɗin bai ji, bai gani, bai magana, bai so, bai yarda. Dalili, duk waɗannan siffofi ɗin ɗan adam ya siffanta da su. Da haka kamata ya a nazzaha Allah daga barin kamanceceniya da ainihin ne halittu. An kuma sai suka manta da inda Allah ta'ala yake sa laysa kamislihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Babu wani abin da yake misali Allah. Duk a cikin halittun Allah ba wata halitta da ta yi kama da Allah. Sai dai shi ya ce shi yana ji, yana gani. Duk da a cikin halittun Allah akwai mai ji, akwai mai gani, sai dai jin Allah da ganin Allah ba irin na ɗan adam ba ne, ba irin zuwa halittun ba ne duka ake. To sai su tsaya a nan wajen, an ya isa aiko, sai suka rakkaba hankalinsu a ciki. Ba ma wannan ba, suka tafi akan cewa ba ma maganin ceto, ba azaban kabari, babu haka. Duk wannan gaibu ne, suka ce duk babu su. Dole suka rakkaba hankalinsu a kai, kamar yadda su ma bani Isra'ila ɗin nan an zo musu da ainihin shari'a. Ai sirri ne yake cikin saniya din. Sun ce an kashe dan uwansu, suna buƙatar a gaya musu ya kashe dan uwan nasu. A wannan ai gaibu ne ko? To sai Allah ta'ala ya ci musu ku yanka saniya, zan bayyana muku da wanda ya kashe dan uwanku. Gaibu ne wannan. To me yasa ba za su aikata? Suka rakkaba hankalinsu a tattafi na huzuwa. An bai su suka da hankalinsu a nan wajen da ya kun su aikata, su yadda su aikata, kamar da Allah ta'ala ya ce yana ji, yana gani. Ka yadda yana ji, yana gani, ka tabbata mai da ji, ka tabbata mai da gani, ya da ta asma al'arshi, yana magana, duk wayannan. Sai dai ka ce nashi ba irin dan adam ba ne shi, ba irin da sunan halittun shi ba ne shi.
Haka nan ka huta. Amma idan ka ɗauki wata siffa daga siffofin Allah ka kore, ta yi kama da Banu Isra'ila an wajen hankalin kasa, ko kuma ka mai tawili, wanda shi na kira na Asha'ira, Maturidiyya, Kullabiya, sun tabbatar da sifatul ma'ani guda bakwai, sauran kuma sai suka musu tawili. Nan ma Banu Isra'ila su ma a nan sun tawilin wasu abubuwa, ga abin da ke fito fili, inna Allah ya amurkum an tazbahu baqara, ko ku yanka saniya. Sai suka dawo kuma suke tambaya a roƙa musu Allah, a tambaye musu Allah ya musu bayanin menene siffan wannan saniya din. Lallai tana da siffa, ai tawili misali kenan. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce shi ɗin nan yarda wa yaghdibu, sai suka ce arrida a nan wajen shine arada as-sawab, al-ghadab kuma arada al-iqab, ko istawa suka ce istawla, yau suka ce ni'ima. Haka duk wannan tawili ne misali kenan. Wannan abin da Allah ya faɗa akwai buƙatar sharhi akan shi, kuma da su ma'anan da aka ce inna Allah ya amuru an tazo baqara, akwai buƙatar sharhi. Wata irin saniya ce? Me shekarunta? Me launinta? Wani irin aiki take yi? Aka duk sharhi misali kenan ko. Su ma da Allah ta'ala ya ce Allah ta'ala yana yadda yana fushi, ya bai a saman al'ar, suka ce a ba haka ba ne ma'anar shi, akwai sharhi akai. Sai suka yi wa Allah sharhi, suka ƙara suka ce istawa istaula, yadu ni'ima, ko su ce kudura, ar-rida su ce as-sawab, al-ghadab su ce al-iqab. Duk wannan abu kaga duk wannan ɗabi'a ce, irin wannan ɗabi'a ta su ta shigo cikin mu. An bayyana wannan ko? To shi ba akwai wani za suka ce ai me yasa, ai ba wata alaka kai a wajen kenan, amma akwai alaka. Gashi mun sun ga alakan su da kansu ko, suka yanka saniya su da kansu, aka ce ku yanki sashin nama ku doke shi da ita, suna duba sai ya tashi sai ce wane ya kashe. Haka abin da Allah ta'ala ya gaya mana mu yadda da shi. Duk abin da ke gaibiyat ne, abu suke a ɓoye, ba a iya sani sai ta hanyar wahayi, sai Allah ya gaya mana, ka yadda, ka tsaya inda aka tsaye da kai. Kar ka ce za ka ƙara wani shari ko ka ce za ka rage, wannan kuskure ba daidai ba ne duka. An fahimci wannan ko? Misalin abu na gaba da za mu iya fahimtar cewa shine anna bayanan umurul khafiyya, lalle bayanin al'amura waɗanda suke ɓoyayyu, allati yahsulu fiha al-ikhtilaf, wanda ana iya samun saɓani a cikin su, wan niza da jayayya, min ni'matillah, yana daga cikin ni'imar Allah bayanin tafi gare mu. Ga duk wani abu ya fito gare mu yanzu, za a iya samun saɓani tsakaninmu da jayayya tsakaninmu, sannan kuma zai ma iya kai mu ɗauki makami yaƙi junanmu akan wannan abu. To sai Allah ta'ala ya zo da bayani ga yanda abin yake nan. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce. In bayanin ya zo, ba lalle ba ne kowa ya da shi, amma waɗanda suke muminai za su yarda, waɗanda kuma Allah ta'ala ya ƙaddara musu ɓata za su ƙara ɓacewa. Wannan babban ni'ima ce wanda ya alladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay farudduhu ila Allah wa rasul. Sai Allah ta'ala ya warware duka, wasu su yadda, wasu kuma su ƙara ɓacewa. To irin wannan ne aka ga Banu Isra'ila din da Allah din ya suna ta jayayya tsakaninsu, bayan doguwar tattaunawa, doguwar tambaya da bijirewa da taurin kai da abin da ya kama da wannan, da ya ƙarshe dai suka yanka saniyar. Abin da yake ɓoye ya bayyana, ya ce wane ya kashe ni. Duk da haka ɗin fa, waɗanda aka ce sun yi kisa ɗin suka ce ba su yarda ba suka kisan ba. Wani sai eh lallai kuka kisan nan, an amince ku ne duka ake. Shi za mu ji aya ta gaba misali kenan. Dan haka duk da fa gashi ya bayyana, amma ba su yarda ba. Mu ma a cikin mu nan akwai al'umman da suke ga ana jayayya cikin abu, sai aka kawo nassi qati'un lin niza, ayan Qur'ani ko hadisi, sai wani ya tsalle ya tubure ce shi bai yadda ba, ba zai aiki da shi ba. Ba samu a cikin misali, akwai a cikin su ma haka aka samu ba. Duk da haka din fa gashi ya bayyana, ya tashi ya ce wani da wani ko ƴaƴan su wani su zai kashe ni, amma ba su yadda ba, ba su da hakan nan, ba su yadda ba. Da haka yana daga cikin ni'ima mai girman gaske irin wannan abin ya auku, an samu saɓani tsakanin al'amura, Saɓanin ya yi girma kuma ya kai mu zuwa ga ainihin fitina, sa Allah ta'ala sai ya bayyana da shi. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce. Ni'ima ta fuska guda biyu. Ni'imar farko, waɗanda suka amince da abin, ni'ima Allah ya su riƙe gaskiya kenan ko. Ni'ima ta biyu kuma, ko da yake kan gaskiyar yanzu an tsaida da wa'incan hujja. Amince wannan ko? Ba su da cewa kuma ba za su ce ba a bayyana musu, an bayyana musu, sun dai ƙi amsa ne. A nan duniya za a musu hukunci daidai da aikin da suka aikata. A lahira kuma Allah ta'ala ya tsaida musu da hujja, zai musu hukunci a lahira daidai da abin da suka aikata su ma a wannan. Amma duk da wani suka ce ba su yadda ba, ai ba magana ake buƙata ba, an yanke hukunci ko shi ke sai da ya riga ya faɗa ko mu ta hanyar wahayi, ta hanyar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, da an yi wani dama ba zai yi ba. Duk yanda hujja take ga ta a fili kuru-kuru, ba za a ce kowa sai ya da bai hakan nan. Dole sai an samu wani mai tuma ya faɗi ya ce bai yadda ba. Duk da gashi a fili nan to za ta gusar da wannan saɓanin, wani ce shi bai yadda ba, bai ma gane ba, bayan kuma daga ya gane. Dole sai an samu wannan. To dole ɗabi'a ce ta Banu Isra'ila, ɗabi'a ce ta Yahudawa, kuma akwai ta a cikin mu. Duk wannan shine ke fassara mana wacce magana ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la tattabi annakum sunan man kana qablakum. Lalle za ku ba hanyoyin da suka shuɗe gabanin ku, azal quzza bil quzza. Gashi muna gani na tafiya duka ake. An bai wannan. Sannan abu na gaba, anna Allah yukhrij ma kana yaktumu ahlul batil. Da sannu Allah ta'ala zai fitar da abin da ma'abota barna suke ɓoyewa. Duk abin da ma'abocin barna yake ɓoye shi, duk abin da yake maɓarnaci yake kai, sai Allah ya bayyanar da wasu malamai, wasu mutane, wasu bayansa sun tona asirinsu, sun yada, sun musu raddi akan abin da suke kai. Allah zai fitar da shi. Sannan ko kai ne yake aikata mugu abu a ɓoye, da sannu Allah ta'ala sai ya tona asirinka, sai fa in Allah ya yafe maka, ya ƙyale ka don wata manufa, don wata maslaha da Allah yake yi. Amma Allah sai ya bayyana da abin, ba zai bashi abu ba duka ake. Kamar yadda su waɗannan sun yi mummunan aiki, sun yi kisa, suka ɓoye, ba sun yi ba, sai gashi Allah ta'ala a kwana a tashi ya tona asirinsu. To haka nan duk wani ma'abocin barna da yake kan barna yana yaɗa ta, ba zai zauna haka ba, sai Allah ta'ala ya ƙayyada wani bawan Allah, wasu bayan Allah waɗanda suke tsaya kan addinin shi na gaskiya, sun tona asirin shi. An ban nan ku Allah ta'ala zai bayyana da wannan barnar tashi da mutane. So da Allah ta'ala yana cewa wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Lalle Allah shi zai fitar da duk abin da kuka kasance kuke ɓoyewa, zai fitar da shi kuma za a gane. Haka duk wata barna da masu barna suke kai na ƙungiyoyi daban-daban, su Jahmiya, Mu'tazila, Khawarij, Shi'a, ƴan ƙalaƙatu da sauransu, duk abin da suke kai an riga an tona asirinsu. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba, amma an tona asirinsu daga an riga an gama. Duk an nuna ƙaryansu, an musu tsirara akan abin da suke. Sannan abu na gaba da za mu iya fahimta dai a cikin wannan kissa ɗin shine at-tahzir min an yaktuma al-insani shay'an, tsawatarwa kada wani mutum ya ɓoye wani abu la yardahu Allah, wanda Allah ta'ala bai da shi. Abin da ka san Allah ta'ala bai so, kaka ɓoye ka aikata shi kai kaɗai, kaka haka ne. Fa innahu mahama yaktumu al-insanu shay'an, duk wanda mutum ya ɓoye wani abu mimma la yurdi Allah, daga cikin abin da ba zai yarda da Allah ba, Allah ta'ala bai yarda da shi ba, fa inna Allah sawfa yattali khalqahu alayhi, da sannan Allah ta'ala zai tsinkayar da wasu daga cikin halittunsa akan abu, illa an yi afuwa Allahu an sai in Allah ta'ala ya mutum rangwame ya bar shi hakan, bai gaya kuwa ba. A lahira Allah kuma sai ya kama ka, ko Allah maka jinkiri ila ka tuba, duk Allah na hakan. Amma Allah zai tona asirin abu, zai bayyana. Kamar yadda Allah ta'ala ya tona asirin waɗannan mutanen ko abin da suka yi. Misali abu na ƙarshe da za mu fahimta a cikin wannan ƙissa ɗin, malamai suka ce min al-akhlaq allati yanbaghi an yahrisa alaiha al-muslim, yana daga cikin ɗabi'u wanda suka ya kamata musulmi yayi kwaɗayi a kansu.
Wadda'iya ala wajhi khususi, da mai da'awa da mai karantarwa akan fuska keɓantacca. Wannan kowane musulmi ana buƙatar yi kuɗi akan wannan ɗabi'a ɗin. A keɓe kuma duk wani mai karantarwa, duk wani mai kira, shi ma ya kwaɗayi akan ɗabi'antuwa ga wannan ɗabi'a ɗin. Mecece wannan? Sai ce at-talattuf ma'an nas, tausasa mutane wajen kiran mutane, wa tahabbub ilaihim, da nuna musu soyayya, soyanka zuwa ga alkhairi gare su. Da idan kana so ka isarwa mutum alkhairi, sai ka bi shi a hankali, sai ka tausasa mushi. Jibin da Annabi Musa alaihi salatu wasallam ya bi wa'annan mutane da tausasawa, taushin harshe, da nuna musu soyayya. Wa iz qala Musa li qaumihi, qaumi aka idafan kuma zuwa gare shi. In an ce wani abin naka ne, ai zaka bi shi a hankali, ba za ka so ya halaka ba. Inna Allaha ya'murukum an tazbahu al-baqara. An bayyana wannan ko? Da shi ma can da yake cin shi, innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikrun awanun bayna dhalik faf'alu ma tu'maru. Kaga duk Umar duk tun sawani misali ke nake musu ko aikata kuma ƙara ka wata tambaya sabuwa a ƙara kuma ta muku, duk wannan ya isa. Kun gane saniyar, ku yanka ta, duk tun sawani misali ke ko? Nan tausasawa da za ka yi don wa'azinka ana buƙatar wannan. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Kai kira zuwa ga hanyar Ubangijinka da hikima da wa'azi kyakkyawa. Shi wajen tausasawa da nusarwa da nuna soyayya a matsayinka na mai karantarwa. Ka tausaya waɗanda suke sauraron ka, ka tausaya waɗanda yake kira su gane wannan abu. Fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Tausasawa duka. Amma kuma a nan wajen duk irin hikimarka, duk irin tausasawanka bai hukunta a ce kowa sai ya gane wa'azinka, kowa sai ya amsa. To sai dai ka bi hanyar da Allah din yake so. Ma'ana tausasawa da nuna soyayya da hikima da wa'azi kyakkyawa yana daga cikin sababi na amsan wa'azin mai wa'azi, na amsan karantarwar mai karantarwa. An fahimci wannan ko? Yana daga cikin wannan. An kuma kakka ɗauka cewa don ka yi wannan ɗin dole kowa sai ya gane. Jiban nan Musa nan duk sun gane? Ba su gane ba duka. Amma kuma Allah ta'ala ba zai kama ka ba. Amma idan ka zo da wa'azi, mummunan wa'azi, da cin mutunci, da zagi, da aibantawa, da rashin tausayi waɗanda yake kira ɗin, da wulaƙanta da cin mutunci wanda suke girmamawa, ba su gane ba ko? Allah sai ya tambaye ka su uslubin da ka ɗauka. Sannan su kuma a wajensu ba uzuri ba ne dan an zo da cin mutunci. In dai ka sa abin gaskiya ne, duk cin mutuncin da aka maka amsa, ba wai uzuri ne a wajen kace ya aka amsa ba. Shi kuma Allah sai ya tambaye shi irin uslubin da ya zo da shi, shi ya san da jama'a din ba su amsa din ba. Ɗabi'ar adam ne shi, ko da kayo da gaskiya a ɗabi'an shi, an bar uzuri ba, ba dai ba ne shi ma wannan ba ɗabi'a mai kyau bace, ɗabi'a shi ce da ya saba. In ka zo da cin mutunci, duk gaskiyanka ba zai amsa ba. To wannan Allah zai kama kai ne wa'azi ne, so da ka zo da hanya mara kyau, shi sa jama'a suka watsi gare ka. Walau kunta faddan galizal qalbi lam faddu min hawlika, kuma Allah ta'ala ya ce da bisu watsi suka ƙyale ka ya Rasulullah. To da tausayin da ka musu ne cewa ma suka jawo din. To in suka watse saboda kaushin zuciyarka, kaushin wa'azinka, cin mutunci da yake yi, kai Allah zai tambaye ka. Allah sai ya tambaye ka, ka yi laifi. Su kuma da su amsa sun gane gaskiya ne, ba za a saba gaskiya ce, ba za a sauke da ka ci mutuncin iyayenmu, su ma Allah sai ya kama su, ba su uzuri su ma misali kenan. To haka ne malaki magana, wannan yana daga cikin ɗabi'a da ya kamata duk wani musulmi ya yi kwaɗayi a kanta, khassa ko mai da'awa, mai karantarwa. Ɗabi'a tana da kyau, amma kyan ta fi kyau ga mai karantarwa ko mai da'awa. Ba haka ba ne misali? An bayyana wannan ko? Wa zalika ad'a, wannan shi yafi sanyawa an yaqbalu tawjihahu, mutane su amshi fuskantar wanda mai da'awa yake musu.
Wa yahrisu al istifadati min nasaihi, su yi kwaɗayi akan fa'idantuwa daga duk nasihan da yake musu. Li qaulihi ta'ala, dan faɗin Allah ta'ala, wa iz qala Musa li qaumihi. Wannan akwai ishara na an yi at-talattuf wa tahabbub da su misali kenan. An banta wannan, to sannan kuma ga annabi mu shi ma ya siffatu da wannan rahama ta wajen Allah. Manzo Allah yake tausa duk wani wanda zai kira, taushi yake musu, ba cin mutunci, ba wulakantarwa, ba wani kaskantarwa, duk babu wannan abu. Ya kira su zuwa kowace irin hanya duka, kuma ga ma sun raga baki ɗaya aka ba kowa kai kira zuwa ga hanyar Ubangijinka da hikima da wa'azi kyakkyawa. Wani mai da ake magana ko shi ma wannan duka, ko a makaranta da kana karantar da yara, yaron da ka mishi bulala na mugunta zai gane, bulala na ladabtarwa zai gane. Ai yara za ka ɗauka masu da hankali, za su gane, za su gane cewa wannan ƙila yake malamin, yaron zai gane da kanshi. Idan ka zo ka mishi nasiha, gashi gashi, ya gane laifin da yayi, sai ka mishi bulala, kuma bulala ba ta wuce haushi ba, zai gane cewa lallai ka mai gyara ne, zai gane da kanshi. Ki kuma a ce babba mai shekaru misali kenan. An fahimci wannan ko? Kan ta ga duk wannan kisa da aka kawo, Allah yana ba mu labarin Banu Isra'ila tsakanin Annabi Musa da su. Amma kuma wannan duk bayanin nan ana fuskantar da shi ne zuwa ga Banu Isra'ila da suke zamanin manzo sallallahu alaihi, ana tunatar da su abin da iyaye da kakanni suka aikata a can baya. Ana nan suna musu su dawo su anshi kira da manzo Allah ya kira su akai. Sannan abu na biyu kuma ana nuna mana cewa ma fa wannan ɗabi'a da yake cikin za a samu a cikin mu, mu al'umma musulmai ko za a samu a cikin mu. Duk su ake gaya wa'annan Banu Isra'ila da suke zamanin manzan Allah, su ne ake gaya duk wa'annan abubuwa din, ana tunatar da su abin da iyayen suka yi, ku kalli abin da iyayen suka yi kaza. Dama ake magana cewa idan mutanen farko, iyaye da kakanni, sun aikata mummunan abu, in kai ma ɗa ko jika ka tsayu akan abin da suke kai, irin hukuncin da aka musu shine hukuncin da kai ma za a maka. Da Allah ta'ala ya rayar da kai a zamanin su, da kai za a yi wannan aiki, da ka duk hukuncin ku ɗaya. Amma in ka canza, shi ke nan ne wala taziru waziratun wizra ukhra, laifin da don ka riga canja. Amma su wa'annan na yanzu na lokacin manzo Allah, irin abin da iyaye da kakanni suka yi shine suke kai su ma, sai ake tunatar da su su dawo su gyara. Ba fa da Allah ya da wancan su ma fa Allah zai musu yadda wa iyayensu da kakanninsu, su ake biya musu haka ne. Amma nan ko? To bacin wannan duk abin da aka ji aka dawo, aka yanka saniya, aka doki wannan mamaci, ya tashi ya bayyana waɗanda suka mishi wannan ɗanyen aiki ɗin. Me ya faru ga anin Banu Isra'ila ɗin? Sun dawo sun tsayu akan hanya kyakkyawa, sun gyaru, sun daina taurin kansu, ko kuwa sun ƙara ƙeƙashewa akan munanan ɗabi'ansu? To shine Allah ta'ala ta summa qasat.
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة. وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار. وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء. وإن منها لما يهبط من خشية الله. وما الله بغافل عما تعملون.
Na'am, bayan wannan dogon isa tun daga can da muka fara, kusan shekaru suka shuɗe akan issan Banu Isra'ila har zuwa nan, ayar gaba kuma za a lallashi manzan Allah da sahabban shi akan Banu Isra'ila na wannan lokaci. Nan da shine ƙarshen isan duka akai. Can ta gaba za a zo afa tadma'una Ƙarshen ayan, wannan farko ayan kenan ko? To lallashi za a wa manzo Allah da sahabban shi duka. To nan za a zo haka ne. Da wa'ancan na farkon da wa'annan da suke cikin zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam, duka ɗabi'an su ɗaya. Da iyaye da kakannin da ƴaƴaye da jikoki, duk ɗabi'an su ɗaya. Da na can da na yanzu haka suke, ɗabi'an su ne. Nan ba ana cewa ba a samun ɗaiɗaiku daga cikin su wanda suka musulunta ba, amma akwai wahala a cikin Banu Isra'ila. Sai aka musu kuɗin goro duka, saboda mafi yawanci a cikin 198 ko da tara duk haka suke, ɗaya ne kawai mutumin kirki. Sai Allah ya ce summa qasat qulubukum. Duk wa'ancan abubuwan da aka yi, summa sai kawo su tartibu tarahi. Bacin duk wannan abubuwa da ya afku da duk wani labarai da aka baku na iyayenku da kakanninku da kuma duk irin gwamnati da Annabi Musa ya sha da ku, sun iya da kakannin ke, sai zuciyarku ta ƙeƙashe min ba'd zalika, bayan haka ne. Fa hiya kal hijara, zuciyarku sai ta zanto kamar dutse, aw ashaddu qaswa, kai har ma tafi dutsen ma ƙeƙashewa. Me yasa aka shafi ma ƙeƙashewa? Wa inna min al hijarati, lallai akwai daga cikin duwatsu, lama ya tafajjaru minhu al anhar, wanda kuma suke bubbuga daga cikinsa. Wa inna minha, lallai akwai daga cikin duwatsu din, lama ya shaqqaqu fa yakhruju minhu ma, akwai wanda yake tsantsagewa, ruwa yake fitowa daga cikinsa. Wa inna minha, lallai akwai daga cikin duwatsu, lama yahbitu min khashyatillah, wanda yake faffadowa saboda jin tsoron Allah. Wama Allahu bi ghafilin amma ta'malu, wallahi Allah bai zanto ya rafkana daga duk abin da yake aikata, duk Allah ya sani. Ya ne kai Allah ya har zuwa wani lokaci tukunna ta. Kamar fasarar ayan nan ko ma'ana ayan nan a dunkule kafin tafsirin ta yadda muka saba, Allah fa ya ce musu summa qasat qulubukum, zukatan ya ku bani Isra'ila ta ƙiƙashi ta bushe, min ba'di zalika. Nan muka ɗauka tsakanin Annabi Musa da banu Isra'ila a wancan lokaci, duk wannan gwagwarmaya da Annabi Musa ya sha tare da su har zuwa nan wajen, bai sanya su zuciyarsu ta yi taushi sun an saƙon Allah ta bakin Annabi Musa ba. Zuciyar sai ta ƙiƙashi, sun maƙasar ƙulubu, ta ƙiƙashi misali kenan. Min ba'd bayan wannan sai Allah ya siffanta ƙeƙashewar zuciyar Banu Isra'ila da dutse, ya ce fahiya kal hijarati, ce wannan ƙeƙashewar zuciyar kuɗin nan sai ta zanto kamar dutse wajen ƙeƙashewa. Wannan yake nuna mana cewa babu wani abu da ya kai dutse ƙeƙashewa da sandarewa, har ƙarfe bai kai shi. Dan ƙarfe in ya sha wuta me yake yi? Yana narkewa. Amma dutse in ya sha wuta, ka je inda ake fasa duwatsu aka mishi wuta ɗin naka ne, zai narkewa, illa ya dagargaje kawai, dagargajewa yake shi. Me kuma ya taushi zai dagargaje, amma kuma akwai ƙarfin, akwai ƙarfin tare da shi. An fahimci wannan? Haka duk duwatsun da ake ɗaukowa ila ko ai gini da su ko ai kaza da su ko ai kaza da su, haka nan sai an sa wuta tukuna an fasa su. In kuma an fasa ɗin, wanda ya ɓangace ɗin da taurin shi bai taushi ba, da taurin da ya ila. Amma shi ƙarfe zai narke ma har a iya sarrafa shi ya koma sarƙa ya koma wani abu, a lallan kwasa shi, duk za a yi duka. Amma shi dutse ba haka yake, wa hiya kal hijara, haka zuciyar take. Sai ce au ashaddu qaswa, kai zuciyar ta kuma ta mafi dutsen ya kashewa. Suka ce au ne bi ma'ana wawu, wa hiya kal hijarati wa ashaddu qaswa, ba da shakki ba ne, ba shakka ba ne. Fa hiya kal hijarati, ita kaman dutse take nan ƙiƙashewa, wa ashaddu qaswa, kai ta ma tsananin ƙiƙashewa sama da dutse din. Dalili, wa inna min al-hijarati, akwai daga cikin duwatsu, lama yatafajjaru min al-anhar, wanda ƙoramu suke bubbuga daga cikin sa.
Ana samu haka a cikin dutse ma ana samun amfani, amma a zuciya ba amfani a cikinta, ba wani amfani da aka samu. Wa inna minha, sannan akwai daga cikin duwatsu, lama ya shaqqaqu fa yakhruj min ma, wanda yake tsatsagewa wa yana bubbulowa daga jikinsa, kamar irin dutsen cikin teku ko ne yake cikin rijiya, za ga ruwa na bubbulowa cikin shi. Ai misali kenan ko an samu amfani a cikin shi, duk ƙeƙashewan shi ruwa na bubbuga daga cikin shi, amma kuma ku ba wani alkhairi a cikin zuciyarku. Jinin da Allah ta'ala ya siffanta su. Wa inna minha, lallai akwai daga cikin duwatsu din, lama yahbidu, akwai wanda yake faffaɗowa, yake sassaukowa, min khashyatillah, saboda tsoron Allah. Akwai dutsen da yake faɗowa daga sama saboda tsoron Allah daga law anzalna hadha alqur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Tashi aka sakkowa da alqur'anin nan ko at-taura akan shi, zaka da ya kekkece so taushin zuciya. Amma ku naku duk wa'azin da aka yi ƙeƙashewar zuciya. Sai Allah ya ce wa mallahu bi ghafilin amma ta'malu, lalle Allah bai zanto mai rafkana ba akan duk abin da yake aikata, Allah ya sani. To wannan shine ɗeba tsammani ga Banu Isra'ila. An ɗeba tsammani, an ban wannan ko an ɗeba tsammani gare su. Isa Allah ta'ala zai ga Annabi Musa, annabi Muhammad sallallahu alaihi, shi da sabon shi, kar ku yi kwaɗayin wani abu akan imanin wa'annan mutane ga yanda suke nan, ga siffan iyayensu da kakanninsu, shi ne ma biyu har yanzu. Kuma za mu ji a cikin al'umman manzo Allah muka ce su musulmi ne, suna da zuciya irin zuciya Banu Isra'ila su ma na ƙeƙashi waɗan gaskiya da ta bayyana ba za a amsa ba, sai ba ƙara kangarewa. Akwai daga cikinsu. To sai Allah ta'ala ce summa qasat qulubukum, sannan sai zukatanku suka ƙeƙashe, suka bushe, min ba'da zalika, bayan haka ne. Malamai suka ce alqaswatu shine as-salabatu, taurin abu, wa shidda, da tsanani, wal yubsi, da kuma bushewa. Abin da yake da tauri, abin da yake da ƙarfi, abin da ya riga ya bushe. Aga dutse ai a bushe ke ko? Jibi irin tashbihin da Allah ta'ala mana, ka kalli dutse, irin manyan duwatsun nan, ka kalli su, ai tauri suke da shi. Wani dutse ma idan ka ɗauki guduma ka sara a saman shi, ba a sa mashi wuta ba, sai tana dawowa yadda ka san abin nan roba, tana dawo maka, su da taurin da yake da shi. Ko da ya ji wuta, mai kun ya taushi ba zai taushi ba, yana nan dai a ƙarfin shi, as-salaba wa shidda wal yubs, yana nan da yake. Amma kaga ƙarfe yana narkewa mai kuma kamar ruwa. Wa hiya ibaratu, wannan da Allah ta'ala summa qasar qulubuhum nan min ba'd zalik, ibara ce ne an khuluha, daga wofintan zukatan waɗannan mutane, min al-inaba, daga koma zuwa ga Allah. Ko ɗaya duk yanda ka musu wa'azi, zuciyar ba ta kuma zuwa ga Allah, ba ta amsan gaskiya. Wala iz'an, sannan kuma ibara ce, nuni ne da an wofintan zukatansu daga barin jawuwa li ayatillah, ayoyin Allah. Duk wata aya ta Allah ta sauka, kauniya ko shar'iyya. Kauniya ɗin nan wani abu ya auku na ban tsoro, ila a ce a yi wata mummunan iska ko ambaliyar ruwa ko wutar daji ko abin da ya kama da wannan, a wannan aya ce kauniya ko, wannan bai son zuciyarsu ta natsu su kuma zuwa ga Allah. Ballantana ayatul lahi shar'iyya, umarni da wajen Allah ko hannu daga wajen Allah, duk ba sa zanuwa. Maimakon a koma zuwa ga Allah ba sa yi, shine bushewa kenan. Kenan ya ce wannan. Shi sa Allamatu Sa'idi rahmatullahi alaihi yake faɗi, yake cewa ai mana ishtaddat, zuciya ɗin ta tsananta wajen ƙeƙashewa da bushewa, wa galzat, kuma ta yi kauri, falam tu'assir fiha al-mau'iza, duk wani wa'azi bai tasiri a cikin zuciya. Duk wanda wa'azi bai mai tasiri a cikin zuciyarsa, Zuciyar shi ta zanto kamar irin zuciya ta Banu Isra'ila. Duk wa'azin da za ka yi, duk wani abu na ban tsoro da ya kamata mutum ya tunani akwai Allah kuma ga Allah, aya kauniya kadariya ce ko aya diniya shar'iyya, duka ba su wa zuciyar shi tasiri. Za ga wani mutum ko hatsari ne ya gani, mota ta buge wani mutum, zuciyar sai ta canja ya kuma zuwa ga Allah. Ko gobe ya gani, hankali sai ya tashi ya kuma zuwa ga Allah. Amma su ko ɗaya, duk girman abu bai wa zuciyarsu tasiri, ballantana kuma wa'azi mai wa'azi. Sun saba ganin mutum, sun san iyayen shi, sun san waye nashi, yi musu wa'azi ba za su amsa ba, bai musu tasiri a cikin zuciyarsu. Ya ce min ba'd ma an'ama Allahu alaihim, bayan Allah ta'ala ya musu ni'ima, bin ni'ami al'azima, da ni'ima masu girma. Wa arakum al-ayat, sannan kuma Allah ta'ala ya nuna muku ayoyi, ga ni'ima mabambanta da ba za a iya lissafa. Ai mun ganta a baya ko irin ni'imar da Allah ta'ala ya musu, an musu inuwa, an ba su ruwa za su sha na idanun ruwa, an sauko su da manna wa salwa, an musu kaza, an musu kaza, duk an musu duka. Sannan ga ni'ima ta ƙarshe, bayyana musu abin da yake ɓoye gare su na kashe wani ɗan uwa nasu, duk wannan duka ake. Walam yakun yanbaghi an taqsu qulubu, bai kamata a ce zuciyarsa irin wannan kekashewa, bai kamata ba. Amma jana bai kamata ba. Li'anna ma shahadattum, domin duk abin da kuka gani, mimma yujibu riqqatil qalb, daga cikin abin da yake kawo taushin zuciya, wa iyalihi, da kuma jawon zuciya din, duk kun gani. To bai kamata ce zuciya ta irin wannan ƙeƙashewa ba, bai kamata ba a samu irin wannan gari. Ko ya kamata misali kenan? Bai kamata ba duka. Kuma ka kalla a irin ni'imar da Allah ta'ala ya mana a ɗaiɗaikunmu, a al'ummancenmu, to bai kamata a ce mafi yawancin rayuwar mu saban Allah ne. Dan adam, mu adam ne mu, ba za mu zanto ma'asumai ba, tabbas za mu saba Allah. To amma zanto mu zaman aiki mu saban Allah ne, to bai kamata mu zanto haka ba, bai kamata hakan nan. Wannan fa ga zuciyar ma take jin wa'azi kenan, ina ga zuciyar da ko ɗaya bai ma jin wa'azi, shi da musulmi ne kawai, shi inda ma ake jin wa'azin bai ma wajen. To ballantana a ce zuciyar ta gyaru. Me fa jin wa'azi ake magana kenan fa. Ka ji wani sanan ai wa'azi, ai kullum suna da Annabi Musa yana musu wa'azi, amma fa jibi da zuciyar ta koma. To ko mu kanmu musulmai din da wanda dan Allah ya taimake shi yana halartar inda ake yin karatuka ake wa'azi, shi ma fa zuciyarsa yayi da gaske. To ina ga wanda baya jin wa'azi, ina ga wanda baya jin wa'azi duka. To haka ne Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi shi ma yake faɗi a cikin Majmu'ul Fatawa, mujallad na 7 shafi na 30, yana cewa qad zamma Allahu qaswatul qulub, qaswatul qulub, qad zamma Allahu qaswatul qulub. Allah ta'ala ya zargi ƙeƙashewar zuciya, almunafiya lil khushu, wanda yake kore kankantar da kai zuwa ga Allah, ya gairi mawdu, ba wuri ɗaya ba. Dewa Allah ta'ala ya zargi ƙeƙashewar zuciya irin wannan ta Banu Isra'il, ba a wuri ɗaya cikin Alƙur'ani ba. Yace alƙasi, ya ce ash-shadidu as-salaba, mai tsananin tauri, abu tauri misali kenan. Quwwatul qalb mahmuda, ƙarfin zuciya abin yabo ne. Sai ce ghayr aswatu, banda ƙeƙashewa zuciya, ƙeƙashewa zuciya abin zargi ne shi, fa innahu mazmuma. Amma quwwatul qalb mahmuda, abin zargi ne shi. Qaswa fa mazmuma ne shi. Ne tsakanin ƙarfin zuciya da kuma ƙeƙashewa taurin zuciya? Wannan ƙarfi, wannan tauri, akwai mace tsakani ko wani magana. Wannan ƙarfin zuciya ɗin wanda zai baka damar aiwatar da abin da Allah ya umarce ka Da kuma nisantar abin da Allah ya hane ka, shine ƙarfin zuciya kenan. Da kuma samun ƙarfin zuciya, duk yawan abokananka za su ɗora ka akan hanya mummuna, ba za su iya ba. Ka ƙarfin zuciya da zaka ce ba za ka yi ba, kuma za ka bi su. Wannan ƙarfin zuciya ake kiran wannan. Ko duk wani mutum, duk girman shi a wajenka, da zai ɗora ka akan hanya mummuna ba mai kyau ba, mahaifi ne, malaminka ne, wanka ne, duk waye shi, miji ne ga matar shi, uba ga ɗa, yana da ƙarfin zuciyar da zai ci ba zai yi ba, ba kada ka yi rashin kunya ba, amma ba za ka yi ba. Wani shi kira ƙarfin mene? Zuciya. Shi kuma salabatul qalbi, qaswatul qalb, shine taurinta wacce take duk wani alkhairi ba zai shiga cikinta ba, duk wani sharri kuma na yake kwarara cikinta. Shine qaswatul qalbi, ta ƙi shi duk wani alkhairi wanda ke wa'azi bai tasiri a cikinta. Sai ma ce fa innahu yanbaghi, ya kamata an yakuna qawiyan, mutum ya zanci mai ƙarfin zuciya, min gairi unfin, ba tare da tsanantawa ga mutane ba, walinan, mutum ya zanci mai taushi, min gairi da'afin, ba tare da kwarauni ba. Ka da ƙarfi a cikin zuciyarka na dogewa wajen aikata abin da Allah yake so da nisantan abin da Allah baya so, da kuma jajircewa wajen rashin amsan gayyatan mai son ka saba Allah. Ba za ka yi ba, kowa ya shi ba zan yi ba. Kuma yanzu mai taushin ɗabi'a a wajen mutane, amma ba ka da kayan rauni har da za su iya ja ka saba Allah ba, ka zanto haka ne. An gane bambancin su ko? Haka zanto ka kasance. Ya zo a cikin wani asari, Ibn Taymiyyah ya kawo dai duka, yana ce alqulubu aniyatullah, zukata kaman kore ne na Allah, fi ardihi, a cikin ƙasar shi. Fa ahabbuha ila Allah, mafi soyuwarta a wajen Allah, aslabuha wa araqwa, mafi ƙarfinta, mafi kuma taushinta, wa asfaha, mafi tacewarta. Zuciyar da tafi zuciya na ɗan adam a doron duniyar nan kore ne na Allah, amma duk wata zuciya da Allah ya fi so, ya ce zuciya tafi ƙarfi kuma take da taushi, matatacciyar zuciya. Mun faɗa ƙarfin aiko ƙarfi ɗin jajircewa da dogewa don bin umarnin Allah da nisantan abin da Allah ya yi hani da kangarewa duk wani mai gayyatan ka zuwa ga saba Allah, ka kangare mishi. Ka da wani zuciya ɗin, duk girman shi, duk matsayin shi a wajenka. An bayyana wannan ko? Duk girman, duk matsayin shi a wajenka duka. Sannan kuma a raƙwaha shine alyanuha min duni da'afi ko taushi wajen mu'amala, za ka kai mai taushi ne, za a aike ka, za ka yi kaza, za ka yi, amma a zo a taɓa addinin ka, za a ganta laifi kai ɗin nan ba kalmar za su ba ne kai misali kenan. Ka ga lallai ka taushi, komai kana da taushi a, amma wajen addinin ka kana da ƙarfi a wajen, za su gane ba haka ba ne. Nan wajen jan layi ba a tsallaka maka wajen, za su gane su da kansu. Sannan kuma wa asfaha, tatacciyar zuciya daga barin yi wa Allah kishiya, tatacciyar zuciya daga barin munafunci fuska biyu, tatacciyar zuciya daga barin wani hikidi ko hasada ko abin da ya kama da wannan, ko wasu cututtuka na zuciya. Sai ma ya ce wa hazar kal yadi, wannan kamar hannu, fa innaha qawiyya, hannun mutum duk a cikin gabarka wani fi ƙarfi sama da hannu? Ba wanda ya kawo ƙarfi. Hannu mai ƙarfin da shi ake faɗa, za a dunkule a naushi, za a harba bindiga shi ake, takobi da shi, duk shi ake wannan hannun. Za ka ƙawiya amma kuma layyina, tana da ƙarfi amma kuma ka ji fatan akwai taushi. In ka zo a gaisa, in ba dai mutum da yake aikin fasa dutse ba ko kuma mai aikin ƙarfi da hannun yayi kanta, tana da hannu da tauri misali kenan, amma asali hannu taushi yake da shi, amma yana da ƙarfi shi da ake kai naushi ake komai, in ma an kama kawai hannun ta kai karewa su da ƙarfin da yake da shi. Za ka zuciya take ita ma tana da ƙarfi amma mai taushi ce zuwa ga tasarrufi ga bayan Allah da ta ake. Bi khilafi ma yaqsum al aqil, Amma saɓanin abin da ke ƙeƙasashe na dunduniyar ƙafarka, kalli ƙafarka ko za a ga haka za ya ƙeƙashe misali kenan. Fa innahu yabisun, busasshiya ce, la lina fi, babu taushi a ciki. Yace kana fi quwwa, ƙarfi yake da shi, haka ya zanto shi abin haka zuciya take. Kama su zuciya waɗancan ƙeƙashashiya ce, wani shine alƙasuwa kenan. Summa qasat qulubukum, alqasu as-salaba wa shidda, ko shi ake magana. Za mu zuwa gobe qulubukum ina summa qasat qulubukum, ya zuciya ita ma take, za mu ji insha Allah zuwa gobe in Allah ya kai mu. An ce lokaci ya riga ya yi, in Allah ya kai mu zan dora kai ko.
Alhamdulillah, Allah ya saka mana da alkhairi, ya ƙara wa rayuwa albarka. Na'am, akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambayar farko yake cewa, assalamu alaikum malam, fitar maniyi ba ta hanyar saduwa ba yana karya azumi? Dalilin wannan tambayan shine na ji fatawar wani babban malami marigayi akan baya karya azumi, sai kuma na ji fatawoyin wasu malamai rayayyu akan yana karya azumi. Shine nake so dan Allah malam ya mana bayani.
Da dama akwai saɓani tsakanin malamai akan fitan mani ba ta hanyar jima'i ba, kila ko ta hanyar istimna'i. Mafarki kai, azumi bai warware ba, wannan ijma'i in mutum ya farki. Idan mutum kuma ya fitar da mani ta hanyar saduwa da matar shi, azumi ya warware, shi ma babu saɓani tsakani. An gane guda biyun ko? Fitar da mani ta hanyar jima'i da iyalinka ba saɓani, azumi ya warware. Fitar da mani ta hanyar mafarki da kai kai bacci, shi ma ba saɓani, azumi bai warware ba. Amma a inda yake ba ta fuskan jima'i ba, ta hanyar ainihin istimna'i ko kallon wasu fina-finai na banza ko wani abu da zai motsa da sha'awarka har mani ya fito maka, to wannan shine akwai saɓani tsakanin malamai da shi ambata misali kenan ko. Wasu sun ce ya karya, wasu suka ce bai karya. An binci wannan ko? Shi ake magana kai. Sannan kuma abin da ya zo a kai hadisi ne guda ɗaya, hadisin Aisha radiyallahu anha, wanda cewa manzo sallallahu alaihi yana sumbanta an iyalin shi alhali manzo Allah yana azumi. Sai ce kana amlakukum li irbihi, amma shi manzo Allah shi ne kuma mallakan ku lil irb. Wannan irb din wajen fassara shi suka ce kalma ce mushtarika, ta ɗaukan fassarori daban-daban. Al-irbu a nan zai ɗauka ash-shahwa, zai ɗaukan al'udu shine gabar shi, yafi ku mallakar sha'awar shi, fassarar farko kenan, yafi ku mallakar gabar shi, ma'ana ba zai kusanci iyalinsu ya take shi ba, shine al'ibu a nan ko, ya fi mallakan gabar shi kenan, ba zai je ya take su ba. Inda wannan fasara ce, in dai mani ya fito ta hanyar wannan abu ba ta ku aka yi ba, babu komai. An gane maganan ko? Nan kuma aka ce al'imana ash-shahwa, sha'awa. To in sha'awa ne, to kaga kenan fitar da mani ko ta hanyar jima'i ba ai sha'awa ya kawo ta ko, ya ka azumi ya kare duka. To wannan sai ya kawo saɓani. Wannan ba yanzu ba ne, tun a can wancan lokacin samun manzo Allah suna da wannan fahimta na saɓanin da ake da shi, kuma inda ka ji a yanzu akwai na saɓanin, akwai su duka ake. An fahimci wannan ko? Saboda mafi yawancin mutane azumi ya riga ya shigo irin wannan lokaci, azumi lokacin watan na ibada, watan na neman gafara, watan na nisantar da kai daga duk wasu ayyuka na baɗala da abin da ya kama da wannan ko duk ya kamata misali kenan. Ba bai kamata mutum ya zo da wani abin da yake zai fitar mishi da maniyin shi, bai kamata ya hakan nan a farke, kuma kai ne ka san fitowar nashi din ta hanyar ganganci, duk bai kamata kai hakan nan. Ta hanyar istimna'i din, kana wasa da shi da hannunka ko filanka ko abin da ya kama da wannan, ko kallon waɗannan fina-finai na banza da ake ta yi misali kina har manin ya fito. An fahimci wannan? Da haka wannan akwai wani mai ƙarfi ga masu cewa azumin ya kare. An fahimci wannan? Dan nisantar da wannan saboda zari akan wani babin misali kenan. Amma dai akwai dawa kuma daga cikin masu taɓa kan cewa azumin bai kare ba. Idan buɗe ƙofa ga fatwa irin wannan zai kawo wannan abun da ana ganin bai kare ba, azumi na nan, to wancan za a ɗauka aikin ya fito misali kenan. An fahimci wannan? Da mafi yawancin abin da ake kenan, wanda kuma bai kamata ba. Wata neman gafara, Na neman tsira, na yawan ibada, na nisanta duk abubuwa misali ke da bai kamata ka shigo da wannan. Mafi yawanci kuma azumi, in dai kai shi da gaske, yana karya, yana rage sha'awarka, yana ragewa duka. Sai in je ka je ka tono sha'awar, in haka za zaman lafiya ko wanda za ka samu misali kenan. Sai in kai da ka tono sha'awar, kai ka bibiye wurare da sha'awar za ta zo, kaga kai ganganci misali kenan, ka mai da adiya kuma wasa. A ga duk wannan bai kamata ba ai ko nan dai shi insha Allah.
Na'am, wannan ke cewa assalamu alaikum. Malam, ni ce ba na son mijina saboda wasu dalilai waɗanda shi ya sani. Na nemi ya sake ni amma ya ƙi, wai sai na gaya masa wanda nake so in aura idan ya sake ni, wanda lallai akwai wani a raina. Tambaya, shin ya halatta na gaya masa ko na yi shiru, wanne ne ya fi a shar'ance? Wallahi ba zan iya yin haƙurin zama da shi ba, don Allah malam, menene shawararka?
Ita wannan shi ma abin da ya kamata ya duba ga ɗayan biyu, ko dai ya sake ta sai da har ta gaya mishi wannan amma ya gano abun take so ɗin. Ai bai kamata ma ya zanto namiji kawai ya sake ta kawai shi ke nan mishi. Haka wannan yanzu misali kenan ko to da har kana da mata ta gaya maka tana son wani ba kai ba a yanzu, ko ka sake ta maka alkhairi. In kuma za ka hakura ba, to sai a yi khul'i, sai ta baka wani abu a rabu duka ake. Haka ya kamata. An bin wannan ko da haka nan shawarar zan ba da shi ne, in shi ba zai saki ba to ku khul'i. Khul'i kuma ko yana so ko bai so dole sai an yi shi duka ake. Da aka ce yanke wani abu ki biya shi sai a rabu duka ake. An fahimci wannan? Yawa. Sannan mace ma ke zanto mai natsuwa, mai hankali misali kenan akai, kina hangen can ila kin zalunci wannan, ki kuma wajen wancan din kuma Allah ta'ala ya saka mishi, ya ta mishi azaba shi wancan din duka. Amma ke tunanin kada ba shi wani misali kenan ake. Da haka duk wanda ya zalunci wani, Allah ta'ala zai saka mishi a nan duniya ko a lahira duka ake. Amma shi shawarar za a ba shi ne kawai tunda ya gano wannan, kawai sake ta ya hakura, duk abin za ta bashi ba zai wuce ba, kawai ya sake ya ta kawai shi kenan, abin da ya kamata yi kenan.
Wannan ke cewa assalamu alaikum, ina yi wa malam fatan alkhairi. Don Allah menene hukuncin karatun ya mace a jami'a a wajen jihar su ko ma ƙasar su baki ɗaya, inda ba dangin iya ba na baba? Na ga shari'a tana hani game da tafiyar mace na tsawon kwanaki 3 ba tare da muharrami ba. Ko akwai wata ruksa ce da shari'a ta yi ga mata a babin neman ilimi?
Ba ruksa, ba ruksa. Duk ilimin za ta yi ma ta yi shi a garinsu, ko ilimin boko ne ko ilimin addini ne, za su samu a garinsu. Amma ta bar jihar su, ta bar ma ƙasar gabaki da ita kaɗai tsuranta, wai ta je neman ilimi, wannan haram ne, bai halatta. Sai in tare da ainihin muharraminta. Inda ma suka isa sauti shine tafiya aikin hajji ko umara. Shine Imam Malik ke ganin cewa a wannan ma kawai Malik ita akan cewa in akwai jama'a rufqa ma'amuna, jama'a amintattu da za su kula da ita, da ya ce aikin hajji ko muharrami. Amma in ba rufqa amintattu din, kar ta je, ta zauna a gida abinta, hajji ko umara. Amma duk sauran tafiye-tafiye ba ma saɓani tsakanin malamai, sai da muharraminta. An bin wannan ko? Sai da muharraminta. To ban na kuma karatun boko, mafi yawanci za ka da karatun boko ne ko hakan ta yi a garin su, wannan shekara alkhairi, wannan aka tafi din haramun ne, bai halatta ba.
Na'am, ina ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, mutum ne ya zo masallaci domin sallar isha'i, sai ya tarar an idar har ma an fara sallar tarawih, kuma limamin yana haɗa raka'a huɗu ne kafin ya yi tahiyya. To malam, shin yanzu yaya zai yi? Zai bi liman ne da niyyar isha'i sai su yi sallama tare, ko kuwa zai zauna ya yi tahiyya a raka'a ta biyu sai ya tashi ya ci ko raka'a biyu?
Da shi ma haɗa raka'a hudun ba kowane lokaci, nadar ne, bibbiyu ne ya kamata a dinga yi, shi ne ya tabbata. Amma haɗa hudun nadiri ne wannan, ka ɗauki to shi ne al'ada da ko dan jami'in da aka yi an ce salatul laili masna masna ko, sannan an san manzon Allah ya yi sallah raka'a huɗu a jere, ya sallama huɗu a jere, sallama uku, ya sallama daga ake. Wasu ma suna ganin wannan hudun a qiyamul laili ba a tarawihi ba. Da haka ka ɗauki wannan huɗu ya zanto al'ada shi za a yi ta yi, wannan kuskure ne. Duk da sai da shi nadir, ba kowane lokaci ba da ake. An fahimci wannan? Wannan babu laifi, mutum zai iya bin ainihin mai nafila kana sallan farilla. An fahimci wannan ko? Za ka iya bi wannan, babu laifi, ka samu sallan isha'in ka da wasu sallan tarawihin ka ke ake ko? Wannan shine a taƙaice insha Allah. Subhanakallah.